Masu kallon mu, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a shirinmu na Rayuwarmu a Yau. Rayuwarmu a Yau shiri ne wanda muke kawo muku a kowane mako, inda muke tattaunawa da masana ilimi ta kowane fanni akan abubuwan da suka shafi rayuwarmu na yau da kullum. Yau ma a cikin maudu'inmu na yau za mu tattauna akan fyaɗe da kuma illolinta. Ina tare da manya-manyan baƙi yau ma wanda za mu tattauna wannan maudu'in tare da su. Ku dakace mu. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa, da fatan kuna tare da mu a shirin namu na yau, Rayuwarmu a Yau. Zan ba da dama baƙi na su gabatar da kansu. Zan fara da iyayenmu mata. Malama, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Aisha Bintu Abubakar Shehu, da Amira of Annajwa Fil Da'awa Muslim Association, Nigerian Army, Kurudu Estate, Abuja.
Sannu da zuwa. Sai
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Fatimatu Alhassan Baba, sakatariya a kismar da'awa Nurul Islamiyya, Abuja.
Sannu da zuwa. Yanzu za mu juya ga babban baƙonmu, shi ma ya gabatar da kansa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Dr. Dean Ɗantanko, ƙwararre a fannin kiwon lafiya gama gari. Assalamu alaikum.
To barkanku da zuwa.
Barka.
To yau dai za mu tattauna akan maudu'inmu shine fyaɗe da kuma illolin fyaɗe. Inda muka sani ne shi fyaɗe haramun ne. Kuma kwanakin nan a baya-bayan nan kun sani na sani fyaɗe ya yi yawa a arewacin Najeriya. Kuma abun ban mamaki shine sai kaga jininka ya maka fyaɗe ko ya yi ma ɗanka fyaɗe, kaga babu amana. To a yau dai za mu tattauna da masana a kan wannan fanni, za su ba mu ra'ayoyinsu a kan waɗannan al'amura. So doctor, za mu fara da kai. Wai me kake ganin shine sanadi da yake haddasa fyaɗe a wannan lokaci da muke ciki?
Na a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To alhamdulillah, wannan tambayan da kika yi tambaya na da muhimmanci saboda wasu ma suna mamaki sai su yi ta tunani in suka ga, amma za mu bar ma yanda kaman ƙwararru suka bayyana, sun ba da abu guda uku wanda zan tsaya a kai, ni ma in ƙara da guda ɗaya nawa wanda nake gani shi ma yana ɗaya daga cikin abin da yake haddasa wannan fyaɗe ɗin. Kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya WHO ta bayar, akwai abu guda uku wanda na farko za mu iya cewa kaman a ce wannan gidan mutunci ne. To wasu suna son su ga sun ɓata ma wannan gidan mutunci, to sai su yi ƙoƙarin yin wannan don gidan mutuncin wannan gidan ya zube. Category na farko kenan. Sannan sai na biyu kuma za mu iya cewa kaman mutum ne rashin ɗabi'a Da ake cewa behavior, yawwa.
Al'ada. A turance Okay, ɗabi'u.
Rashin kyawawan ɗabi'u da mutane suke tasowa da shi. Wasu watakila tun daga yarinta ba su samu tarbiyyan abin da ya kamata ba, so sai su taso da irin wannan ko kuma abin ya taso a jikinsu sun taso da shi. So kashi na uku kuma, category na uku shine rashin doka. Rashin doka yana ɗaya daga cikin abin da yake haddasa wannan abu yake ta zama ruwan dare. In a ce akwai doka wanda idan mutum ya yi ga abin da ya sani ko za a yi mai kaza direct in yayi, ba wani babba ne, a'a wannan ko wane ne, akwai doka, komin abin nan ɗinka, komin talaucinka in kai za a ma, komin kuɗinka in kai za a ma, to za ki ga abin ya ragu, an daina yi. To a cikin category abubuwa uku da WHO ta fitar kenan wanda ana ganin su ne makasudin abin da yake sa. Saboda a kwanakin baya 2020 za ki ga cewa akwai mutum ɗaya da aka samu fa ya ma a shekara ɗaya ya ma mata kusan 40 a shekara.
fyaɗe
To kin ga inda akwai doka, in an mai na farko da yayi kawai ai kin ga an gama da shi, ba kuma maganan shi sai dai kuma wani yawwa shi ma kin ga yana ƙara haddasa wani ma ya ji sha'awan yin abin tunda zai iya lafiya ana yawwa.
So akwai sakaci kenan na ɗaukar ba wani matakin da za a iya ɗauka.
To ni kuma ɗayan da na ce zan ƙara ta fanni na rashin tsoron Allah. Ko kai musulmi ne ko kai ba musulmi ba ne, in kana da tsoron Allah ba za ka kai kanka ga aikata irin wannan mummunan aiki ba. To yana ɗaya daga cikin abin da yake shi ma haddasa rashin tsoron Allah nan, imani babu. Duk wanda zai wannan to imaninsa ya riga ya tafi, bayi da wani imani. To In ko ana samun irin wannan marasa tsoron Allah, kin ga always abin ƙaruwa zai dinga yi.
Al'umma zai To madalla, doctor.
To alhamdulillah.
To bari mu je ga malamin mu ta farko, Amira na daga Kurudu. Malama, menene yasa wasu iyaye idan aka yi ma 'ya'yansu fyaɗe ba su iya fitowa su yi magana a kai?
To. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام alaikum ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
So, daga cikin abubuwan da yake kawo iyaye suna ɓoyewa idan hakan ta faru ga 'ya'yansu, kasancewar shi Malam Bahaushe yana da wata al'ada ta kunya, ta gudun abin faɗa tun daga generation to generation. So yana ɗaya daga cikin dalilan da yake sawa iyaye sukan ɓoye idan haka ta kasance ga 'ya'yansu. Abu kuma na gaba shine wasu lokuta ko da ka bayyana ɗin, baka da wani abin da za a yi maka akai.
Ba za a ɗauki
Kasancewa ba za a ɗauki wani mataki da ya kamata a ɗauka da sauransu ba.
Bayan kuma mutum na ga kamar ya riga ya kunyata kanshi da zuri'arsa.
Ya kunyata kanshi, Na'am. Saboda akwai dalili mai ƙarfi da yake sa iyaye ba su cika son su bayyana hakan, musamman idan ya faru ga 'ya mace ba. Don yakan tasirantu a wajen rayuwarta gabaki ɗaya. Musamman idan yarinya ta zo aure. Za ka ga cewa an yi abu na shekara da shekaru, wasu ma sun manta da shi. So amma sai ka ga lokacin da yarinya ta zo ta yi aure, sai ka ga irin masu irin ai ta rubuta magana ana yayatawa. A ce kaza ya faru ga wance, kaza ya faru ga wance, me za ka yi da 'yan wani kaza da sauransu. Wanda ke cewa wannan kaddara ce daga Allah subhanahu wataala. Lokacin da aka yi mata ma ba mamaki ita ma bata san inda kanta yake ba. So ina ganin yana ɗaya daga cikin ummul aba'isin da yake sa iyaye sukan ɓoye wannan abun da ya faru ga 'yarsu. A nawa gaskiya mahanga kenan. Allah ya sa mu dace.
To a Malama Fatima, ko akwai wani ƙarin bayani da zaki akan haka ne?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu, amma ba'd. Alhamdulillah. Bayanin da 'yar uwa ta yi, ina ganin zan ɗan ƙara da cewan ya kamata a ce wanda wannan abin ya faru da ita, ko yarinya ce ko kuma mace ce babba, kamata ya yi a rufa mata asiri, ba wai a tona asirinta ba a lokacin da aure ya zo. Iyaye suna ƙin bayyana wannan abun saboda rashin doka, kamar yadda ɗan uwa ya bayani a nashi bayani. Inda a ce akwai dokar da za ta tsare maka wannan mutuncin naka, da dole za a bayyanar da shi. In aka bayyanar da shi kuma kaga zai zama izina ga wanda duk yake so ya aikata irin wannan abin nan gaba. Zai ce a'a, ga ɗan wane kaza shi ma da yayi kaza, an ɗauki mataki a kan shi. Kuma kar a duba a gani cewan a'a, wannan shi yana da matsayi, wannan kuma shi ba shi da matsayi. Ya kasance an ɗauke su duka ɓanna ɗaya suka yi kuma hukunci ɗaya za a yi musu. To kin ga wannan zai kawo mana sauƙi a cikin al'amura.
To ina ga yara maza, su ma ana musu fyaɗe, ba a bar su haka?
Eh, abin yana faruwa wannan kuma sai mu ce to kila saboda abubuwan da ke faruwa a society yanzu. Kamar yadda doctor ya yi bayanin cewa babu imani, babu kuma tsoron Allah, kaga duk waɗannan ma yana ƙara Maƙasudin wannan abun, kuma da rashin ilimi akan abun.
zama maƙasudi.
Saboda yanzu abin da ke faruwa ma muke gani, ta ya za a yi a ce uba ya je ya ma ɗan shi fyaɗe? Kin ga wannan abu ne da abin da za a duba kenan.
Sosai.
Kuma wannan abin yana faruwa ne saboda irin society da muka shiga na mutane suna son duniya fiye da Allah. Saboda ta wajen neman duniyan nan ne sannan za ka je ka haɗu da wani malamin tsubbu ya gaya maka wasu abubuwa mai kama da haka, ka je ka aikata. Na kwana-kwanan nan ma aka ce mahaifiya fa, ɗa fa, sai ya kawo mata fura da nama ta ci, ta yi ta bacci, shi ya zo ya amfani da ita. Uban shi ya mutu, gashi ta zo tana da ciki. Kin ga wannan duk irin abubuwan nan ne su ne suke kawo waɗannan abubuwa. Wanda ya kamata a ce mu da yake mu dai musulmai muna da mafita, tunda addininmu ya nunnuna mana hanyoyi da dama wanda za ka bi ka kare kanka daga waɗannan sharruka. In kuma ka dage da yin addu'o'i da sauransu, to insha Allahu Allah zai kare ka daga waɗannan abubuwa, sai dai abin da ya kasance ƙaddara wanda ba mu da iko a kan shi, to shi ne abin da zan ce.
To Dokta, za mu koma gare ka a game da kiwon lafiya. Menene illar fyaɗe a lafiyance ko an ce a likitance, idan aka yi ma namiji ko ɗa namiji ko ‘ya mace daga baya, menene illan a gare su?
So, alhamdulillah, illolin fyaɗe yana da yawa a likitance. Sai dai mu ɗan yi ƙoƙari mu taƙaita su mahimman ciki mu ɗauka.
Masu mahimmanci,
Amma a likitancen kanshi an raba su gida biyu. Akwai physical impact, watakan wanda za a iya gani a zahiri.
Zahiri.
Sannan kuma akwai psychological impact, wanda shi kuma yana tafiya ne da ƙwaƙwalwan wanda aka yi ma wannan ta'addanci. To in muka ɗauki physical impact ɗin, kaman gefen mace, akwai alama na farko za a iya ganin ko illoli, illan da zai iya, akwai ciwuka, misali doke-doke, wataƙila tun da yawancin wanda ake, duk wanda aka fyaɗe ba a san ransa ba ne, kamar yadda ita Majalisar Ɗinkin Duniya ta faɗi ma meye fyaɗen, cewa a yanda ta fassara shi cewa ko da gyalen mace ka ja da niyyan fasikanci ba da ra'ayinta ba, Sexual assault ne.
Ba amma an aikatan ba, eh.
So kin ga to duk wanda za a ma fyaɗe, kin ga dama ba da san ransa ba ne. To wannan na farkon, to idan wasu suna ƙoƙarin kare kansu, doke-doke, sai ki ga wasu har an ji musu rauni a fuska, an ji musu abin da irin dai mutum ya galabaita sosai.
Wanda za a iya gani.
So na farko kenan wanda za a iya gani a zahiri, akwai wannan. Sannan a likitance idan aka je asibiti akwai gwaji da ake yi, akwai vaginal examination da ake yi. Sannan a wannan vaginal examination shi ma akwai ciwuka da za a iya samu a gaban mace. Misali ga shi nan an raunata ta, in budurwa ne za ki ga alamun an ɓata mata budurcinta. In yawanci kuma wasu ko da ma mata aure ne za ki ga cewa ai ba mutum ɗaya, akwai masu gang rape wanda suke taruwa, to za ga akwai alamun cututtuka da ciwo, rauni ma na zahiri za a iya gani. Sannan kuma a cikin abin da yake kuma illan da ake haddasawa ma mai wanda aka ma wannan victim ɗin, survivor kenan. Don wasu mafi akasari suna rasa rayukansu.
Rasa Rayukansu.
Wasu tsaban baƙin ciki da ƙunci sai su haɗiye rai, tsaban ma ba za su iya kai labari ba sai su. To wanda suka tsira su ne za su ma iya cewa ga abin da ya faru da su. To idan aka zo akwai cututtuka kuma na zamani wanda ake iya ganowa, wani kin ga HIV nan ana in wanda ya yi wannan abin zai iya sa ma wanda ya ma fyaɗen nan wannan ciwon. Akwai sexually transmitted diseases. Wayannan cututtukan ne wanda idan aka sadu wasu suna da irin wannan cututtukan sai su zo su samu mutum ya zo ya ta fama da shi. To irin wayannan cututtuka na zamanin nan duka suna cikin abin nan. Sannan akwai kuma ga 'ya mace akwai wani illan wanda za ki ga idan an zo kamar misali an yi mata abin nan fyaɗen. So akwai wahalan ko da wurin yin examination ɗin yadda za a buɗe ko penetration, yes, za ki ga cewa akwai matuƙar zafi.
Gwajin a ga,
Ko da na saduwan aure ne ko na tana fama da kaman jinyan wannan zafin wannan abun yana damunta a al'auranta. So kin ga abu ne da wannan na zahiri kenan. So physical impact kenan, akwai kuma psychological impact. Wannan psychological impact ɗin shi ma yana ɗaya daga cikin abu mai muhimmanci saboda yana taɓa ƙwaƙwalwar mutum. Duk wanda aka yi ma wannan abun har ya tsira, duk wanda aka yi ma wannan fyaɗe har ya iya kawo labari, to za ki samu cewa tunaninsa gaba ɗaya a lokacin ma ya riga ya yanzu ni ne aka ma wannan abu irin kin ga ko da yaushe cikin zurfin tunani ne, ba ma ta son shiga cikin mutane, gani take kowa zai dinga kallonta da wannan abun.
Zai rayu da shi kenan.
Gashi ba ita laifinta ba ne, amma an ɗora ma self blaming, wata kam irin wannan yawwa, kai da kanka kana zargin kanka.
Ne, Kowa dai yana kallon kamar dai
To ba za ka taɓa samun sukuni ba, kullum cikin tunani, har wasu ya zamana suna tunanin halaka kansu in ba su samu goyon baya ko kuma ba su samu wani support Da ƙwarin gwiwa ba daga waɗanda suke kusa da su.
Inda ya kamata ba.
So kin ga na farko kenan. Akwai kuma fear, kowane ɗan motsi kaɗan tsoro, kowane ɗan motsi kaɗan za su ringa ganin kamar hari za a kawo musu, saboda abu ne an yi shi wannan trauma, akwai post traumatic stress da yake samun mutum. So wannan abun ƙwaƙwalwan ba zai iya, ko da a bacci ne wasu zaki ga suna ihu, suna abun nan, yanda abun nan irin wannan inda ko ihu wata ta ji Irin wannan ihun da za ta tsala, irin wannan ta ji irin wannan ihu za ta ɗauka irin wancan abun ake.
Sun firgice, wani hayaniya.
To irin wannan rashin natsuwa A cikin ya zama trauma da sai an bi wasu matakai kafin a iya abun nan ɗin mutum.
Ya zama trauma.
So sannan kuma akwai ƙyama da mutane za ki ga suna duk a cikin psychological impact, social impact ɗin. So su wannan shi ma wannan ƙyama yana ƙara taɓa tunanin mutum. Kamar yadda mama ta yi magana akan yanayin abin da yasa ake ɓoyewa, za ki ga cewa idan mutum ya ana tunanin ai an ma wancan me kwa ƙara ƙwarin gwiwa a ce sai an gano waye yayi, sai an wulaƙanta shi komin girman shi, a fito da shi.
karɓar mata 'yanci, Sai kuma al'umma su kyamace mutum.
Sai a kyamace shi, a kai me za ka yi da wancan bayan ka ji abin da ya faru da ita. To wannan abun ma sai ta ji kamar ta je ta haɗiye ranta ta mutu. In dai har ta ji cewa wai ai wani ya zo neman ta, ai wani an je an yi wannan abun nan ɗin, to shi ma yana ƙara, kin ga bayan abun illa ne bayan wannan da ba a yi mata wancan fyaɗen ba, kin ga ba ta samu wannan illan ba, tana nan da mutuncinta da abun nan, ba wanda zai zo ya mata irin wannan ɓatancin. To wannan abun yana ƙara dagula. So haka gefen namiji, yara za ki ga cewa yara wasu ana ɗauko su a yi musu wannan fyaɗen na ƙarfi ko abun nan. To idan yaro aka yi mishi irin wannan, shi ma akwai gefen physical abun nan da za a iya gani, amma mafi akasari ba a fiye samun kamar su doke-doke. An fi samun kamar mutum babba ne za ga irin shi ma yana doke-doken haka, an mai na ƙarfi ko wani abun nan, za a samu irin wannan alamu. Sannan sai kuma a wurin bayan gidan mutum za a ga ga illa irin ko ciwo ko wani abu Namiji kenan.
That's namiji kenan.
Sannan in abun aka ci gaba da kin sa akwai wasu suna yi sun kulle mutum a wani wuri ne kawai, ba a san za su yi ta yi har sai sun lalata wa mutum rayuwarsa, lafiyarsa ma ya zo ba zai iya riƙe bayan gida ba ko wani abun nan haka. So in ba wanda Allah ya tona asiri ko kuma kai aka yi mutum ya gudu ba. Sannan to irin wannan akwai su ma social psychological impact ɗin. Yawancin maza wanda ake musu wannan abun nan za ki ga cewa su ba sa ƙaunar su fito su faɗa irin wannan abun nan, sai su yi shiru da shi, saboda su ma sun fi ma mata yin shiru da irin wannan abun nan ɗin. Sannan kuma za ki ga kamar wani bala'i da yanzu yake damun mu a arewacin Najeriya, gashi makaranta ne aka buɗe, ko a secondary school ko a irin makarantar allo ɗin nan, sai ki ga cewa wasu gashi abin da irin abubuwan da ake samu. Ko a kwanaki a Kano an nuna wani incident da aka rufe, ban san ko kun abun nan ɗin shi ba. Yaran they were complaining, suna cewa ga irin abin da ake yi da su. Duka fyaɗe ne. Manyan su ga abin da suke da su, kuma an kulle su, in ka iya sa ka a cage, kai ƙarshen to wani yaron zai gudu ma, suka ta dukan shi, malamin ya sa aka ta dukan shi har ya suka dawo da shi, duka azaba ya mishi yawa ya mutu. Suna jin kunyar su ɗauke shi su kai shi asibiti, dole za a detecting a gane me aka yi ma. So sai suka bar shi a wurin har ya mutu, suka je suka rufe shi. To da investigation ya zo ne har aka gano cewa sauran suke ba da witness ɗan gidan almajiran suke ganin cewa ga abin da ya faru har aka halaka yaron. So irin wannan gaddaman ne, garin wannan gaddaman za a sa ƙarfafa sai su ma dukan tsiya su kusa kashe ka har sai ka gagara motsi. To kin ga irin wannan shi ma. To sannan akwai kuma a cikin wannan psychological impact ɗin, shi ma yana taɓa rayuwar ƴa mace da namiji. Misali, in mace ce wata an yi mata wannan abun, watakila budurwa ce. To gaba ɗaya in Allah ya sa ba mai tunani ba ce, ba mai ilimi ba ne da za ta iya ɗaukan da iya ƙaddara mai kyau da mara kyau, ta ɗauka cewa Allah ne nufin ta ya zama mata jarabawa watakila da zai kai ta gidan aljanna wannan. So wata sai ta ɗauka cewa to ita ma yanzu fa ta ɓalle ke. Wata kayi sanadiyar lalata ta ta tafi yawon duniya kenan. Daga lokacin kuma shikenan za ta ce to mu je zuwa. Inda tana ta ƙoƙarin kare mutuncinta ne, to shikenan. To wata kuma zai zama mata a social psychological impact ɗin, ko da ma aure aka yi mata za ta dinga tsoron abin da zai hana ta saduwa da wani, saboda wannan abin zai dinga dawo mata a cikin ƙwaƙwalwanta, to ba za ta taɓa yadda kuma da wani namiji ba. Yana shi ne ake ce ma hyposexual activity.
So zai affecting wannan normal rayuwanta, ba za ta fama, ko mijin ne sai ta fama da ita a haka, saboda ita kuma ba laifinta ba ne, wannan abin take kallo yana dawo mata.
Ya zama mata sanadi, na'am.
So haka kuma gefen yara mazan su ma cycle, wani in yi aka yi mishi wannan, in ba a dace ba, ya riga ya tafi da wannan ɗabi'a, sai ki ga yaro ya zama yana tunanin kamar shi mace ne. Irin wannan tunanin, to ni mace ne aka kama da ƙarfi aka yi irin, to wasu ki ga sun fara irin ɗabi'u na kamar 'yan daudu haka, suna abin nan, tunda ba su iya fitowa su faɗa ba, sai su ga ƙawayensu su zama mata ne, suna irin ɗabi'u na mata. Kuma wasu daga nan shikenan sun saki kansu kenan. Za su ci gaba da yin, suna ganin ai su ma kamar wani jinsi ne na mata. To kin ga duk a sakamakon irin wannan abin da aka koya ma yaro tun da wannan mummunan aikin kenan ya zo ya sa To a likitance ke gefe biyu kenan: akwai wanda za a iya gani a zahiri, sannan akwai wanda kuma ƙwaƙwalwa ne, kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana ma menene lafiya.
Ya girma da shi.
Ba ka gane mutum yana da lafiya sai ya haɗa wa'innan abubuwan da suke cikin definition na kiwon lafiya. Kamar yadda ta ce menene health, ta ce is a complete state of physical, mental and social well-being of an individual, not merely in the absence of disease or infirmity. To ba wai sai an ga ciwo a jikinka ba shine wai baka da lafiya, ko ga kafanka yana da ciwo, ko kuma kana kwance baka iya motsi. A'a.
You can be mentally depressed kenan.
Yawa mentally depressed ɗin nan shi ma rashin lafiya ne wanda ba a cika damuwa da shi ba. Socially ɗin nan ba za ka iya zuwa kai interacting da mutane ba, sakamakon an ma illa, an ɓata maka image ɗinka, an ɓata maka kimanka a idon mutane. Amma fyaɗe kana shiga kana tsoron ka je kai mu'amala, kai kawa da wannan ka abin nan, sai ka kaman kyaman ka, za ka ga an mai da kai mara lafiya. So you cannot be able to interact socially with other people. To kin ga kamar yadda wannan abin yake, dole sai an categorizing wannan first stage, har akwai inda ma za a ce spiritually, saboda ba wanda za a ce ko musulmi ko kirista ba ka yarda cewa akwai Allah ba. Duka kowanne sai ka yarda cewa akwai Allah kafin ka cika mai ma lafiya sosai.
Lafiya, na'am. To masu kallon mu, ina fatan kuna ilimantuwa da maudu'inmu na yau, fyaɗe da kuma illolinsa. Za mu tafi hutun rabin lokaci, ku dakace mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Idan kuna tare da mu, muna zauren mu na a rayuwarmu a yau, kuma maudu'inmu na yau shine fyaɗe da kuma illolinta. Kuma da ni yau muna tare da manya-manyan baƙi da muke tattaunawa akan wannan maudu'i. To malama, yanzu za mu koma gare ki. To yanzu malama, wane hanyoyi kike gani za a iya taimaka ma waɗanda aka yi ma fyaɗe, ganin bayanin da doctor ya yi cewa wasu za su rayu da shi har ƙarshen rayuwarsu? To wane taimako kike gani za a iya kawo musu ɗauki da zai iya taimaka musu a irin wannan yanayi da suka tsinci kansu a ciki?
To, hanyoyin taimakon dai suna da yawa da ya kamata a taimaka ma duk wanda hakan ta kasance a gare shi. Na farko, gwamnati tana da abin da za ta iya ta yi akan wannan waɗanda mutane waɗanda wannan abun ya faru gare su. Saboda me? Akwai responsibility ga gwamnati, ga iyaye, kuma waɗanda wannan abun ya faru a gare su. Kamar ita gwamnati tana da haƙƙoƙi kamar guda biyar wanda yake wajibi ne akan ta kiyaye wa kowane ɗan ƙasa wannan haƙƙoƙin shi. Na'am. Na farko shine ta kare jinin ɗan adam. Na biyu kuma ta kare mutuncin shi. Na uku ta kare lafiyar shi. Na huɗu kuma ta kare hankalin shi. So daga cikin waɗannan guda huɗun na faɗa, kin ga akwai mutuncin mutum. To wannan mutunci ne wanda da zaran aka ce ai ma yarinya fyaɗe, to idan mutuncin ta yana kamar tana da 100%, to ya dawo kamar za a ce 80% da sauransu. So saboda haka tana da haƙƙi a gwamnati ta kare mata haƙƙinta ta hanyar bibiyar wanda ya aikata wannan abun, a hukunta shi, ko hukunci na musulunci ko hukunci na constitution na ƙasa da sauransu. Duk da dai daga musulunci har constitution na ƙasa ba su ce wani abu akan magana ta fyaɗe ba da sauransu. Amma shi musulunci an zo an haɗu a wuri guda ɗaya akan shi. An faɗi hukuncin duk wanda ya fyaɗe matsayin kamar mazinaci da sauransu. Kamar yanzu misali, wanda ya yi zina daga shekara 18, ya yi fyaɗe daga shekara 18 zuwa down, to za a ce tilasta shi aka yi. Amma wanda ya yi fyaɗe daga shekara 18 zuwa sama, wannan ra'ayi ne na kanshi. Misali, kuma abin da ke kawo waɗannan abubuwan, kamar yadda doctor ya faɗa, akwai son rai na farko kenan. Na biyu kuma akwai rashin imani da tsoron Allah. Na uku sannan kuma akwai son duniya. Mafi yawanci abin da ke kawo wannan abun son duniya. Kuma idan muka tsaya muka duba mafi yawancin masu asasa wannan fyaɗen, za ka ga cewa yana tasirantuwa ne ga malaman tsibbu ko kuma bokaye na tsibbu. Dan su ne suke ba da waɗannan abubuwan a ce a yi. Za ka ga wani yayi da ƴar shi, wani yayi da ɗan shi, wani yayi da mahaifiyar shi, kamar yadda mama ta faɗa, wani yayi da mahaifiyar shi.
To kinga idan akwai hukunci na shari'ance ko kuma na gwamnatance, insha Allahu rabbi duk wanda aka yi ma wannan abu yana sa ran cewa za a kare mishi haƙƙin shi. Dan duk abin da za a yi maka kana tunanin ba wanda zai tsaya kare maka haƙƙin shi, to baƙin cikin zai ƙara maka yawa. Kuma musulunci da a taƙaice ma ya ba mu dama akan cewa duk lokacin da mutum ya aikata a wani abu, to a yi mishi kwatankwacin abin da ya yi. Akwai, ina jin aya a cikin Alkur'ani take cewa innan nafsa bin nafsa wal ainu bil ainu wal anfu bil anfu was sinna bis sinna wal juruha qisas. Duk abin idan ka cire haƙora guda ɗaya a cire maka, idan ka cire idanun mutum ɗaya a cire maka, idan ka jima mutum rauni a ji maka rauni. To kun ga su waɗannan suka yi faɗe kamar rauni ne suka jima mutum, ya kamata su ma a musu hukunci, a ɗauki mataki akan su daidai abin da suka aikata.
A ɗauki mataki daidai abin da suka aikata.
Kuma Allah subhanahu wataala dama yake cewa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum wal in sabartum fa huwa khairul lisabirin. To idan ka yi abu a yi maka kwatankwacin daidai da abin da ka aikata. Wannan duk yana kawo abin da zai sa a kwata ma mutum haƙƙin shi, wanda kuma zai samu relief idan ya ga cewa an kwata mishi haƙƙin shi. Saboda haka ina ganin cewa gwamnati tana da abin da za ta iya ta yi, sannan su ma iyaye suna da wani abu da za su iya ma 'ya'yansu na ganin cewa sun kare su da faɗawa afka a cikin wannan bala'i da ya zama ruwan dare game gari, ba cikin gida ba, ba a waje ba. Dan uwanka baka yarda da shi ba, mahaifinka baka yarda da shi ba, wanka baka yarda da shi ba, babu inda yaranka suke escape da sauransu. Saboda haka yana da kyau aka ce tun za ake shawara ba sai an dawo ba. A nemi hanyar da za a kare su kama haka ta faru. In kuma ta faru, gwamnati haƙƙinta ne ta tsaya ta ga cewa ta kare duk wani haƙƙi na ɗan adam. A masu bayanai sun ce da zaran aka samu waɗannan abubuwa guda biyar ya kasance gwamnati ba ta tsaya ta kare ma mutane haƙƙinsu, to gwamnati kawai ba ta iya ta jaye kawai. Duk wani shugaba da bai iya kare haƙƙoƙin jama'a waɗannan da na faɗa guda huɗu da dama guda biyar ne ɗaya ya kwanta mu. So wannan ba za ka iya ba kawai. To kuma saboda haƙƙin na mutum ne sai an tambaye ka tsakaninka da kai da shi. Saboda Allah subhanahu wataala ya ce duk abin da ka yi min ni tsakanin da kai in na ga dama zan iya yafe maka, amma haƙƙin ka da kai da wani ba zan iya yafe maka ba. Shine sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa awwalu ma yuqda alaihi yawmal qiyamati fid dima. Farkon abin da za a yi hukunci da shi gobe kiyama shine farko akan jini. Akan jini, hukunci tsakanin mutum da mutum da sauransu. Saboda haka yana da kyau shugabanninmu na ƙaramar hukuma da na matakai da wannan guda uku da muke da su, ya kamata a ce su sa idanu akan duk wanda ya aikata irin wannan ta'addanci, a hukunta shi daidai da lehin da ya aikata. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Na.
To mama, za mu koma gare ki. To kina ga kamar ta wane hanya ne yara ƙanana da kuma mata da ake, don yawanci su ne dai victims na fyaɗe, yara ƙanana maza da mata da kuma mata, ta yaya za ka iya ka kare kanka ga aukuwan fyaɗe a gare ka?
Mata,
Alhamdulillah. Abin da zan ƙara a nan shi ne, mu dai iyaye mata mu ne iyaye. Ko a cikin gida ma za ki ga ai dai uwa ita ne dagewan ko ma menene zai faru a cikin gida. Ya kamata mahaifa su kasance sun zama kusa da 'ya'yansu, kusa da 'ya'yansu in the sense za su dinga gaya musu abubuwan da zai cutar da su a gida da waje. Musamman yanzu dole ne uwa ta zama tana kusa da 'yarta ko da yaushe, tana tambayanta, tana sanin meye take ciki, meye take ciki, tunda yanzu wasu mazan ma kana zaune da su baka da trust tare da su saboda abubuwan da yake faruwa a society yanzun nan, kamar yadda muka yi bayani daga farko, maganan tsibbace-tsibbacen nan da sauransu, da son duniya da mutane suka
Sama rayuwarsu.
sa ma rayuwarsu akan ni ma sai na yi kaza, sai na yi kaza, sai na yi kaza. Baccin Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana cewa mutum ba zai koma gare shi ba fa sai abin da Allah ya arzikin shi na duniyan nan ya same shi kafin nan zai koma.
Duk arzikin
To me zai sa ba za ka zama kusa da Ubangijinka ba? Don shi ne zai taimake ka a rayuwa, ya taimaki zuriyanka baki ɗaya. Dole ne uwa ta kasance tana kusa da 'ya'yanta, tana gaya musu ko fa ko wane ne a cikin gidan nan, in har ya zo kusa da ita ya ma taɓa ta haka a hannu, kawai ta zo ta gaya miki, ke kina nan kina zaune kin san me za ki
Wato ta ya kasance duk wani ma'amala da bata yadda da shi ba, da ta gani daga yawa, ta ƙoƙari ta sanar ma da iyayenta.
Duk da bata yarda da shi ba, ko ma da wane ne, ko da ubanta ne ma ta gani, kawai ta zo ta sanar ma uwarta da shi.
Lallai ƙarshen rashin yadda ke
Ƙarshen rashin yadda kenan, saboda yana faruwa. Dan ni na ga wata wanda ita ta zauna da 'ya'yan ma tana ce mata kar ta yadda wani namiji ya zo kusa da ita, kar ta yadda, amma bata gaya mata kada ko da 'yan uwanta maza da suke tare da ita a cikin gida ba.
Kuma gashi abin da take gudu kuma ya zo ya faru. To kin gani, ai ko uba ne ma sai ka gaya mishi, tunda yanzu society nan ya riga ya lallace, mun gani.
Ya zama To Allah ya samu dace.
Amin.
To, doctor, Yanzu wani shawara ne ko wani jan hankali za ka yi ma gwamnati illoli a al'amuran nan na fyaɗe, saboda kaga ya riga ya zama zaman ruwan dare, kuma ba a cika ɗaukan mataki ba.
Ina ganin abin da zan ƙara. Ruwan dare.
Mataki ba.
Yawanci sai kaga a ce mutum gashi an kama shi ya yi fyaɗe, daga an tafi da shi kotu sai kaga kuma an kai ma jami'a, sai kaga kawai maganan ta sha ruwa. Wani lokaci ka ji an ce ya fito ya sake kuma aikata abin da ya yi a baya.
Alhamdulillah, ga maganan da malama ta yi ya ɗan ɗago min da wani abu daga cikin illan da ban faɗa ba, kuma na ga yana da muhimmanci akan wannan in faɗe shi. Secondary victimization yana da muhimmanci, illa ne shi ma wanda bayan wai fa mutum an yi mishi fyaɗen, sannan kuma sai wani kalan fyaɗe na biyu kenan. To dole za mu ce kalan fyaɗe na biyu saboda wanda aka yi ma fyaɗen wasu suna da ƙarfin zuciyarsu kai ƙara. Su je su kai ko police station, kin gane, ko su kai dai mai anguwa ko wani abun nan. To aka yi rashin sa'a gurɓatattu ne a wurin hukumance wanda aka kai ma ƙara. Sai ki ji ai ana samu da yawa, sai ki ji "Ah, ai ke ma da baki kaza ba, ai da ba abun nan ba, ai da aka yi da ke ke ma kin ji daɗi." You know irin maganganun da polisa wasu marasa ɗabi'a suke faɗa kenan. To wata wallahi in ta ji wannan to sai ta je kawai ta ji kamar ta je ta kashe kanta, saboda in ta ci gaba da faɗa ma ƙarshen ta ma ba za ta iya Sosai.
Daga nan ma sun zama da al'amarin kaman wasa. Wasu ma sun sha kashe kansu.
To irin wannan, sannan har a likitance, bari in gaya miki gaskiyan kenan, akwai gurɓatattun likitoci, saboda wannan secondary victimization din ya fi faruwa kamar misali in ce a asibiti, wanda idan an yi amfani da ƙwayoyi aka fitar ma mutum da hankalin shi, ko aka sa shi bacci, ko aka yi mai, sannan aka yi mishi wannan fyaɗe. Kin ga a lokacin da aka zo aka yi realizing, za a ɗauko su a kawo su asibiti. To aka haɗu da irin wayannan gurɓatattun mutanen da suke kan aiki, za ki ga wani shi ma zai ƙoƙarin yi. A hakan kai da aka danka ma amana misali. Inda ka ga mutum baya cikin hayyacin shi, kai da aka yi ƙoƙari ka gano ka farfaɗo da mutum daga halin da yake ciki, wasu da ciki irin wannan gurɓatattun sai ga shine secondary victimization. Ka tsallake wancan kuma gashi ka zo ka ƙara faɗawa hannu gurɓataccen hannu.
Ka zo ka cimma wani.
Haka in police ne, haka in ofishi ne na kai ƙara da ka kai, za ka ji ana gaya maka maganganun banza da basu dace ba, kai da kake ciki, kai da kake ganin a kai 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 an cutar da ke kaza kaza, ya kamata a ƙara ƙwarin gwiwa, in Allah ya yarda sai mun ƙwato miki haƙƙinki, kowa ya miki wannan abin sai an yi kaza.
To yana cikin dalilin da yasa kenan wasu iyaye dole su ɓoye saboda irin wannan.
Sai a fara duba. Eh, saboda wasu ai abin da ya mafi akasarin abin da ya sa wallahi wasu suke ɓoye fyaɗen da aka musu, saboda ko an je ƙololuwa sai ki ga ba wani abu da ya biyo baya, kuma gashi duniya ta gama sanin ga abin da aka yi maka.
Gaskiya.
To kin ga irin wannan sai sa wani ma sai ce gara kawai bari da Allah. To mu ba ma so a bari da Allah tun daga nan, muna so a fara.
A fara.
Ni ba zan yi faɗe tun da ni ba malami ne da kamar yadda mama suka faɗa, amma ni a nawa shawarar da zan ba gwamnati, duk wanda aka yi reporting irin wannan rape ɗin, fyaɗen aka kawo mishi, wanda ya kawo wannan ƙaran ya samu yana gaya mai irin wa'innan maganganun, shi ma ya shiga ciki, shi ma ya ba da gudunmawa. Kuma yana irin su ne in an zo masu yin fyaɗen suka ba su wani kuɗi sai a ce ai ina hujjanki, ina dalili, nuna mana ta yaya ya za a ce an miki, me yasa baki kaza ba, yaya kaza. Ko an zo sai ki ji maki to da me ma zaki in ba Allah da ya gani ba shine kawai zai iya
Ana ƙoƙarin a kashe.
Shine kawai zai
ƙwace ki. Sai sa ki ji mutum ya ce a bari da Allah, saboda ka haɗu da miyagu wanda ba goya ma baya za su yi a kwato maka haƙƙinka ba.
Sai dai a ɓata.
To gwamnati ta sa ido akan irin wa'annan wanda suke za a kai ma report ɗin. Dama tashin farko ko dai a kawo asibiti, kuma mu ba asibiti sai an kawo da police.
Sosai.
So aka kawo da police, mu namu mu investigation mu confirming. To a ciki haka an zo an samu gurɓatacce an biya shi, saboda wataƙila wanda ya wannan abun ɗan wane ne ko kuma ɗan masu hannu shi ko kuma yana da kuɗi, sai zagaya a je a settling, sai mutum ya ce, likita ya ce wai babu gaskiya, wannan ba fyaɗe ba ne, ƙarya ne.
Ɗan wane da wane.
To ga medical report an rubuta an sa hannu, ka police sun ce kare ba wani iya shaida, ba kowa a wurin, ba evidence, da me za su nuna a kotu? Sai ki ga mutum ta koma kamar ta je ta haɗiye ranta ta mutu kawai.
Frustration.
Ga abin zahiri kai aka cutar amma kowa ya juya maka baya. To wannan abin secondary victimization din ne yana da matuƙar damuwa da yake haddasa ma wanda aka abin nan. To in ko dai za a yi haka, mu za mu so a ce kamar yadda kamar aka a ce duk wanda aka kama shi da wannan, Ai akwai sai duk marasan gaskiya ne zai tsaya na abin nan, amma da an zo ai ko investigation aka yi, immediately ake so ai da zarar incident ya faru, aka zo mutum yarinya ta tana ihu ko kuma wani yanzu yana ai sauri a je a yi medical investigation. Ana fitarwa su kuma likitoci a ji tsoron Allah. A ji tsoron Allah. Saboda kowa akan aikinsa yake neman aljanna, kuma akan aikinsa yake neman wuta. In ka ji tsoron Allah ka samu aljanna. Aiki ne na taimako, ka yi ka ga wannan abin tsakani da Allah an cutar da wannan, ko nawa za a baka, in ka je gaban Allah za ka ansa. Ku police ku ji tsoron Allah. Tsoron Allah nan yana da matuƙar muhimmanci. Ku san cewa ko kun yi kun karɓi wani abu nan kun goya ma wanda ya ɓannan nan baya, in aka je gaban Allah shi yana da kyamaran komai, za a kunna a gani. So sabida Allah kowa ya san cewa akan haƙƙinsa, in ka danne haƙƙin wani ka danne, kuma zai je karɓa ranar gobe kiyama. So gwamnati kuma majalisu, 'yan majalisun jiha, local government da na state, wata councillors kenan, yasa abin da ya fi faruwa a ƙananan wanda ma ya fi faruwa a birni an fi ɗaukan mataki, amma na cikin ƙauye ƙananan local area
Rural area.
Wani ma ba a jin labari.
in kika ji ƙazantan abun ba kyau, kuma ba evidence to prove, kai ba ɗan kowa ba ne wanda aka turo ya zo wurin ya nuna muku gadaran fawa da mulki komai shi kenan. To wannan wurin 'yan kansiloli da suke wannan wurin su ma su sa ido su yi doka a local community su. Ku kuka san irin community da kuke tattare, ku sa ido a matsayinku na councillors, ku ne wakilan wannan local community din, ku fito ku ce to ku fa duk wanda ya muku a wannan abu a kaza gashi nan, ku za ku tsaya da ƙarfin gwiwa, ko Supreme Court za a je kuma sai kun tabbatar an bi ma wannan local community haƙƙin. Haka a state government, legislators na state government, kamar yadda na zo a ce duk wanda aka kama shi da wannan a mai dandaka, ai incarceration ɗin shi, a mai abin nan ɗinsa, shi ma rayuwarsa, shi ma ai kamar yadda ka ɓata ma wancan, kai ma ɓata ma rayuwar, ka je ku zauna kowa wanwan. Amma ana barin mutane, wallahi shi yake sa gobe ma wani ya ji daɗi ya ƙara dawa, ina da kuɗi ya je tunda abin da ya zama kamar bala'i, ya zama saboda 'yan tsubbun nan da 'yan bokayen nan da su wane ne kullum ƙara kawo me za su yi su halaka mutane suna yi. Me za su yi? To irin wannan, to in ka je ga yawanci Allah yana ba da sa a kama su, amma ba a ɗaukan hukunci. Sai sa zaki ga sun ƙara dawowa su ce a iyaka police ɗin Najeriya a ba su kaza. In ka je kotun alkali ne ka je ka siye shi. To domin Allah kai alkali in ka ga an kawo wannan abun, ka tabbatar ka gamsu da hujjoji da aka ba da na asibiti da shaidan da yarinya ta bayar da abin da aka yi ko wanda aka ma, ka ji tsoron Allah ka bi mata haƙƙinta. Kamar yadda aka fara taking a Kaduna, za su yi wannan dokar, za a yi dinga ma duk wanda ya wannan dandaka. To haka ya kamata ko ina a Najeriya, a duniya ma, duk wanda ya yi mishi. Kar a ɗaga ma kowa ya kafa. Za a samu sauƙin wannan abu insha Allah.
To bari mu a koma ga iyayenmu mata. Wane shawara ne za ku ba iyaye mata a bisa tarbiyyan ‘ya'yayensu daga don an ce wai a itace tun yana ɗanye ake tankwara shi.
Ɗanye ake tankwara
To ka gani, wane faɗakarwa ne da kuma shawarar da za ku ba ‘ya'yayenku saboda kafin ma su kai lokacin da, don yanzu ana ma ƙananan yara. To ta yaya ne za a biyo yawa za a faɗakar da su, su ma su gane, kuma da shawarwari da ya kamata a ce a ba su?
Shekara 3, shekara 5.
Bari mu fara daga malam.
So alhamdulillah rabbil alamin. Allah subhanahu wata'ala dama ya gaya mana yadda za mu tsara tafiyar da rayuwarmu. Dan shi Alƙur'ani bai ba mu na komai ba. Wa ma farraqna fi kitabi min shay, ba abin da Qur'ani ban muna. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkan ku masu kiwo ne, kuma sai an tambaye ku akan abin da aka ba ku kiwo. Aka ce namiji mai kiwo ne a cikin iyalan gidan shi. Mace ita ma mai kiwo ne a cikin iyalan mijinta. Saboda haka uwa tana da wani rawar gani da za ta iya takawa ta ga cewa ta kuɓutar da iyalanta daga cikin afkawa a cikin wannan bala'i. Allah ya samu, Allah ya kare mu, ya samu dace. Daga cikin shawarwarin da ya kamata uwaye su dinga ba 'ya'yansu ƙanana da manya, yana ɗaya daga cikin hakan. Su nuna musu cewa a rayuwar nan ta duniya fa babu trust. Ba trust akan kowane irin mutum ne da sauransu. Kamar yanzu abin da ke faruwa a makarantun ne, ya kamata a ce mun enlighten ɗin yaran mu ƙanana. Ko da misali a ce in kika ga malamin makaranta ya kira ki ya ce zo ki miki kaza, ko kuma ya taɓa ki, ko kuma ya yi miki wani magana da sauransu, kar ki yadda. Ko ki gudu ko ki ihu, kuma ki zo ki gaya ko ki
Tsala ihu, ko baba ne, ko yarinya ta ihu.
yawwa, ko baba ne, ko wa ko ƙani ko malami, tona miki asiri, ki yi ihu.
Tona mara asiri
Ko kuma idan kin ga har ya kamo hannunki da ƙarfi, ki kama shi ko ki cije shi, sai abin da zaki je ki gudu da rayuwarki da sauransu. Ka gaya ma yaro haka, da ka gaya ma yaro haka, ka same shi wani tunani wanda duk wanda ya haɗu da shi zai mishi wani abu, zai dinga recall abin da uwa ta gaya mishi.
Kamar yanzu jiya yara na sun da makaranta sukan ce min an ba su wani labari akan cewa iyaye ne guda biyu, family ne guda biyu, ba su taɓa haihuwa ba. Sai mijin yake cewa, to tunda ba mu taɓa haihuwa ba, mun ba mu da komai da sauransu, to mu kashe kanmu kawai mana, ba amfani mu zauna a duniya. Yara ne da 8 years da 7 years. In gane? To sai aka ba su wannan labari, aka ce ana nuna musu cewa kada su trust din kowa. Ashe shi mijin ya ce su hau saman irin saman babban ginin nan su faɗo, kowa ya mutu gabaki ɗaya. Ita matar bata da mijin ba, mijin bai da matan ba. Shi mijin da ya zo sun yi shirin za su faɗo, ashe ta sa irin me yake parachute ake ta sa a jikinta. Shi kuma da ya zo sai ce to su tafi mana. Tana tafiya, shi kuma sai ya tsaya. Shi bai faɗa ba, ita kuma ta tai bata kai ƙasa ba, parachute ya riƙe ta.
Sai ta buɗe.
In gane? Kin ga dukkan su babu wanda ya yarda wani, which means
Ita ma da ba duk rashin yardan nan ba, da ta halaka saboda abin da ya ce.
Da ta halaka kanta. Da ba ta sa wannan abu ba. Kin ga shi ya tura ta faɗa, ya tsaya, ita kuma ta faɗa.
Dama shi ba mutuwan zai Ita ma da sun duro
Ba mutuwa.
Maimakon shi ya kamata
tare, ita ma ba ƙasa za ta
Eh.
Yawwa, to sai aka musu haka, yawwa, sai aka nuna musu cewa to which means that kar ku yarda da kowa a junanku da sauransu. Sai ita karama ta tana ban labari, mama kin ji, kin ji an ce mama mu kawai za mu turo su din da su. Sai ita sister ta zo tana saurari abin da take, ta ce, "Don't listen to what I'm saying because an ce kan mu trust din kowa, go, go away." Tana koranta wa ta ji abin da ta an ce kar ka yarda da kowa a duniya. To saboda haka mu sa mu yaran mu aqida cewa kada su yarda da kowa a duniya, kuma duk abin da aka ba su, ko zo ka so mun kaza, ko kuma zo ka zauna kusa da ni, ko kuma ya taba jikinka, ko kuma a'a ya ce mai ringa baka kyauta kai musamman a ba a fafuran sauran yara, kar ka karɓa da sauransu. Ka nuna musu cewa hankalin yara.
Wasu suna ɗan ɗaukan dabara kafin lokacin da
Eh, suna ɗauka hankalin su a hankali a hankali har su jawo a hankali sauransu. Ko ba ku abu kar ku ci, duk wanda ya kira ku beside ko lungu ko wani abu, kar ku je, ko malamin makaranta ku da sauransu. Saboda akwai wani abu da ya faru a islamiyyar yara na. Saboda gaskiya alhamdulillah ni da ina ƙoƙarin sa idanu akan duk wasu abubuwa da sauransu. Da na aje yara, bayan na aje yara har na juya, sai ce, ah, to ai babu kowa a wurin. Bari in leƙa in ga da wa ne a cikin class ɗin. Sai na ina leƙawa, sai na ga malami ne shi shi kaɗai a cikin class ɗin da sauransu. Sai ce, "Okay, no problem, no problem, bring them." Sai ce okay. Na kin tafi. Na ce ku zo mu zauna a wurin ice, sai yara sun taru gaba ki ɗaya. Muna nan sai ga saƙon malamin ya zo. Still dai ban bar yara na ba. Sai na samu yara kamar guda biyar shida sun zo, sannan na bar yara na tafi da sauransu. To kin ga duk wannan abu, it is our responsibility na iyaye mata mu dinga kula.
Kulawa da kiyayewa.
Kar mu dinga barin yara mu anyhow da sauransu.
Kara zube haka.
Mu ce a'a, ko in na dawo daga makaranta a aje min yara na gidan wance, gidan wance, a'a, ko kuma ku je da sauransu, ko kuma ɗauko min yara, ko kuma direba kaza, sai ya zama dole.
Ko wani ɗauko Sai in ya zama
Kuma in ya zama dole din, ka san cewa kana kula da abin da Allah subhanahu wataala ya tsara masa, saboda an ce ka kare kanka kafin Allah subhanahu wataala ya kare ka. Saboda wannan amana, kamar doctor ya faɗa, duk amana da aka ɗora ka akan ta, kai ƙoƙari ka kiyaye ta. Duk amana, saboda me? Hanyar nan, ko aikin gwamnati kake, ko aikin kasuwanci kake, ko malantaka kake, dukkan idan kai aikin da zai kai ka aljanna a wannan wurin, zaka shiga aljanna akan shi. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya sa mu dace kuma ya ba mu ikon kiyayewa da albarkacin.
To a lokaci yana a hararan mu, amma a gurguje inda abin da zaki ƙara akan shawarwarin da malama ta ba da.
Abin da zan ce, ai duk sun riga sun ce. Gaskiya ya kamata a ce duk kamar yadda doctor ya magana, su 'yan majalisa da kuma 'yan anguwanni da sauransu, duk da wanda dai hakkin jama'a yake ɗofane a kansu, ya kamata su yawwa, da malamai
Dama da iyaye da malamai
da shugabanni.
unguwa da shugabanni.
da 'yan unguwa, Tunda dukka kowa fa Allah zai tambaye shi, kowa yana da hakkin kowa a kansa. Saboda haka kowa ya kiyaye, ya tsare nashi haƙoƙin. Kamar yadda da kin ga rayuwar da ba kamar na yanzu ba ne. Da sai ka ga ɗan maƙwabcinka ya yi abu, nan da nan za ka dage ka zane shi, ka yi abin duk da ka ga dama kamar ɗanka ne, ba kuma damuwa, maƙwabci zai zo ya ce ya gode. Amma yanzu ba haka ba ne. But still dai mu ji tsoron Allah a dukkan abubuwan da za mu yi, mu yi shi saboda Allah. In ka yi shi saboda Allah, Allah kuma zai taimake ka. Abin da zan ce kenan. Allah kuma ya tabbatar.
To, Dr. J, A gurguje cikin minti 1, ka jawo hankalin a malaman addini da kuma abin nan sarakuna.
An gama to insha Allah, To alhamdulillah, masu sarakuna, ko mu ce masu riƙe da muƙaman iko ko na hukumar gwamnati ko sarakuna na unguwanni, yawanci hakimai da wane ne, yawanci irin wannan an fi fara zuwa wurinsu. Kuma in ba su ji tsoron Allah sun yi abin da ya dace ba, to har kullum za mu yi ta komawa baya ne. Ka dinga jin wannan abun, in dai kowa yana ji empathy wannan abun da ya faru da wannan mai wanda victim ɗin, survivor ɗin.
Abin da aka
In dai kana jin kai ma mai anguwa, kana jin kai ma fa 'yarka za a iya mata wannan abun, Kar kai tunanin ka tsallake. To in baka kwatan ma wannan 'yancinta ba, kai ma wata rana abin nan zai To kamar yadda mata faɗa ne, wasu kawai suna kallon in jifa ya wuce kai na to ya faɗa
Sosai kam.
Ya faɗa kan kowa,
kan kowa. To ya kamata masu wannan hukuma na farko ya zama da ku za ku fara ba da ƙwarin gwiwa, ba iyaye ba wai su dage ba samu adalci a nan ba su tafi can, su tafi nan. Ku ɗan anguwannin nan ku ya kamata ku fara nuna za ku kwatan musu 'yancin su. Wasu ma wace iyayen ku je ku zauna, mu za mu je mu yi abin da ya dace. To aka samu wannan haɗin kan, don Allah ya yarda daga ko ina aka je kowa zai dinga jin tsoron yin rashin adalci, saboda ana yin yawa, an taru, ai wance sai an bi mata haƙƙinta, wance sai kowa sai shi kanshi victim ɗin sai dinga jin daɗi cewa yanzu fa duk kowa na ƙaunar shi, ashe an mai rashin adalci, ashe ba ƙaramin lalata mai rayuwa aka yi ba. To saboda Allah kowa da ya san cewa wannan kai ko da ma kai na farko misali kai ne ka fara gani wanda yarinyar ta iya buɗe baki ko wanda aka wannan survivor ya fara buɗe baki ya iya gaya maka yana jin tsoron ya je, to kai za ka fara bashi ƙwarin gwiwa cewa kai ni zan je in gaya ma wani, wallahi sai an bi miki haƙƙi.
Action,
To amma daga ce kai ki shiru da shi yanzu za a ce ƙarya ne. Kin kashe mata gaba ɗayan wuranta shikenan ya tafi. To daga kan wanda ya fara jin wannan abun a ɗaga a hura abun wuta, sai an ɗau mataki, ba a hura wuta don a lalata ma mutum da sunan gidansu ba ko wani abun nan, a'a, a hura wuta yadda Sai an bayyano waye wannan.
A ƙwato mishi haƙƙin shi.
To insha Allah ina ganin za a samu
Shi ma kuma a mishi wannan dandakan da kace saboda ita Kamar yadda malama ta yi bayani, wallahi trauma nan yana tare da duk wanda wannan abin ya same ta har abada, saboda wallahi ko aure ta yi, a duk lokacin da za ta yi saduwa sai ya faɗo mata.
Eh, sosai kuwa. Har abada. sai ya faɗo, sai ya zo Sosai.
To wannan wani rayuwa kenan?
Wallahi.
Saboda haka ya kamata victim ɗin da ya wannan abin shi ma a ɗosana mishi, shi ma ya ji irin nashi shi ma.
Shine sa a musulunci aka ce ai kamar na maza wanda ya yi luwaɗi a lokacin musulunci, ana shari'a musulunci, ai ana hawa da shi akan story building.
Eh, shi sai an je
Da wanda aka yin da wanda aka yi ma za a sako su ne su mutu. A ka'ida ko dabba ka yi ma luwaɗi an ce a kashe wannan dabba saboda gudun yaɗa wannan cutar ya zama generation to generation.
A kashe dabba. Kin gani.
Allah ya samu dace.
Sai gashi wasu shine suke so su tabbaka shi ya zama doka.
Ya zama doka.
Shine to.
Abin nan.
Haba.
To in ana barin irin wannan gurɓatattun ba, wata rana za su fi ƙarfin mu, a zo a rasa me ya kamata a yi da su.
A rasa yadda za a
Gaskiya Allah ya samu dace.
Allah ya sa mu dace.
To a malama, mun gode da amsa gayyatar mu. Da fatan muka sake gayyatar ku insha Allah za ku zo. Doctor, mun gode sosai.
To, alhamdulillah.
Insha Allah.
To masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na rayuwarmu a yau. Da fatan ku za ku ilimantu da abubuwan da kuka ji daga bakin masana ta kowane fanni. A madadina na mai gabatarwa Fatima Abubakar da kuma baƙina na yau Dr. Dean da iyayenmu mata da suka samu halartar wannan zaure, nake cewa mu huta lafiya.